Mutane sai su ta karɓar kuɗaɗen gidan. Yauwa.
Waye?
Fito.
Da sanyin safiyar nan haka?
Na shiga uku.
Tun da sanyin safiya ka zo kana tafi bugamin ƙofa, baka zo dama baka zo ka karɓa ba?
Kai, ba na son rashin kunya. Lokacin da za ka karɓi haya gidana, haka zo kana yi?
To yanzu mun yi da kai za ka zo kuma ka ina cewa ka zo ka karɓa.
Waye ya zo ya karɓa?
To dakata da Allah. Dakata, ya haƙuri. Ya ɗan haya, saboda Allah, da sanyin safiya mutum na bacci ka buga masa abun nan.
Kuɗaɗe.
Kana 500.
Ka haukace ne?
Kamar ya na haukace? 500 ne cikon kuɗin ka ya rage.
Kai, ba na son hauka. Kuɗin haya Alhaji za ka kawo naira 47,000. Kuɗin takalmi 2,000, kana mun wani lissafin zan sa wani wallahi.
Shin saurara. Ka manta ranar da ka zo nan ka same ni a kujajen ka taho min abin ɗinka hannu, matanka ba lafiya, waye waye, kaza kaza kaza, na cire naira 20,000 na baka?
To sai ka ban 500 kuma yanzu.
Saurara mana. Ai ba wai abun nan na gaggawa ba ne. Nan ka zo ka same ni tare da abokina muna tafiya. Ka tare ni. Ka ce min kuma waye abincinka, lockdown ya same ka, menene yunwa gidanka, kaza kaza kaza, buhun shinkafa babu, kaza kaza, 27,000, kaza kaza kaza. Na cire naira 20,000 na baka, ce suna nawa? Ka karɓi nawa kenan?
Kai ne dama?
A'a, ba ni ba, kai ne.
To, dubu arba'in.
Nan ka sa ga 25 ga 20, nawa kenan?
To ai yanzu 7,500 za ka.
Shi Saurara. Saura nawa? Ka sake ka zo har gida ka same ni. Ka karɓa naira 4,500. 500 ne sauran kuɗinka. Ko jirge bana lissafi ne.
Dubu
Assalamu alaikum Bakari. Kai, ya za ka yi haka?
Salam.
Ya za ka yi haka? Na gaya maka kuɗin nan ina da target a kansu. Dan ka ba shi kuɗin?
Na bashi. Sauran canjin sai rage 500 yanzu ta ɗauko na ce ba
Ban gane sauran canjin su ɗari
Shin saurara Alhaji, dakata. Dama kai ne mai gidan?
Eh, ni ne mai gidan.
To jira ni minti 1, ina zuwa.
Ka karɓi na Alibet.
Alibet.
Eh, ka karɓi kuɗin. Sai ne ka karɓi na
Ya bayar wa ai.
Mai da hankalinka na Alhaji. Ka san ni ba ne abu a kai a kulle. Ranan farko ya zo ya same ni matar shi ba lafiya.
Ban gane ranar farko ba.
Eh.
Kuɗin haya daban-daban ake ba da su.
Kuɗin haya ya zo ya same ni lokaci bai bana biyan haya, ce min in taimaka masa in ba shi cikin kuɗin nan. Na ɗauka 25,000 na bashi.
Ka ba banza.
Yanzu kuma na sake na zo ya same ni ya karɓa 20,000.
Ka ba iska.
Ya zama 45.
Iska.
Ya sake ya zo har gida ya sami mata na ba na ya karɓa 4,500. Yanzu 500 ya rage, saura naira 500 zan bashi. Don haka nan ya kawo canji in bashi.
Kaga wannan kuɗaɗen da ka lissafa da su da bayanin Samara. Ka san Samara?
Ina.
Wani mahaukaci ne a nan Sabon Titi, rana tsaka sai ya zo ya fare ce shine shugaban ƙasar Najeriya. To da wannan kuɗin da ka bayar da ihun Samara, tamkar ka ba Samara kuɗin ka.
Yanzu shin ni ka ga da
Ban Allah, ban kuɗin Albert ba ni. A ba Allah, ka neme shi ku san juna kamar yadda ya zo ya karɓa, to ku yi hannun karɓa hannun mayarwa, ku yi tsakanin ku da shi. A ba ni kuɗin Albert.
A'a, wannan dai ka ga wancan shi matsalar da aka samu. Ba ni na rinka ansa ba, amma wannan an yi haka. Saboda ka san lokacin da ana lockdown da azumi, ba fita muke mu nemi wani abu.
Ni shine ni ba na fita, kai ba ka fita, ka fita da fitar ko? Ni ka fita da fitar ka akan ina ko?
Yanzu ne shi kenan ya maka lockdown ɗin kenan.
A ke a kun wa juna je lockdown. Ni ai free. Ai ni I no lockdown.
Ai lockdown ɗin nan ni na riga na sani dama sai a tabbatar da mu da mutane haka.
A da tsakanin ku.
Ka ga yanzu ya shaidar da cewa wannan lockdown ɗin ba na kai ba ne aka samu mutane.
Ta wannan tsakanin ku ne.
Don saboda haka ni yanzu ya rage tsakanin ku, dama ni ban san ka ba. Shi ya zo ya same ni ya bani gida.
A baka san da ba ko? Baka san da ba ko?
To masha Allah, kawo 500.
Kuma sai ka karɓi 500 ɗin. Ka saka mutane ka na kai. Da kai sai Ka gane ni?
Alhaji, ni Kar ku tafi da yara na bacci, da Allah ku yi haƙuri ku tafi.
Ni da gidana?
Sai an
Ni da gidana?
Alhaji, wallahi haka ba ta ƙara faruwa ba. Ka san tsohon nan cewa i kawai za a turo shinkafa. Shinkafar nan kuma da ta taho sai ta tsaya, wannan ruwan sama ya tafi da ita.
Shi tsohon ne ya ce maka haka?
I wallahi.
Shi tsohon?
I wallahi.
To ba tsohon kirki ba ne ba.
To.
Duk inda yake tsoho, in dai zai alƙawari ba zai cika ba, ba tsohon kirki ba ne ba. Mu tafi da Allah. Mu je mu karɓi na wajen sa Alibet. Allah ya sa baka ci kuɗin sa Alibet.
Wallahi Alibet na ka san sannan mai ɗakin na ta haihu shi ne na karɓa ɗan gaya ma gaskiya.
Kenan.
Wallahi na karɓi na.
Wallahi kenan.
Shi ma zan ɗauka mai receipt ɗinsa.
Kenan.
Sai na Amina Asaraf. A'a, wallahi zan girman Allah ka
Wallahi sai na rage da wayarka. Wallahi sai na rage da wayarka. Ko ta da ci. A la ila shikenan, da kuɗaɗe na ka sai waya. Shikenan, na rage. Je ka.
To amma ban gaya ma ba, Alhaji.
A ka ga wanda ga ne.
Wallahi na 'yan tandu duk kuɗin nan na karɓe su cikin.
Me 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 me?
Na 'yan tandu.
Me tandu?
Wallahi.
Shikenan.
Wallahi na karɓe.
Ni kasa a cikin tandu. A ban Allah na yi ritaya kai yanzu nan. Wallahi ne maka ritaya.
Annan kai masa receipt.
Mai wani sai me? Bandala. Bani zan gaura ma mari wallahi. Zan shimfiɗa maka mari. Bani.
Gidan nan na Kwankwasiya, Alhaji.
Eh.
Wallahi na sayar da shi. Ana lockdown ɗin nan wallahi. Wallahi na siyar da shi. Wani irin karkaje ka dora na keken bera ka kai ni kotu.
Wayo Allah na.
Ban san zuwa kotu wallahi.
Wayo Allah na. Wayo Allah.
Dan Allah ka yafe mu. Dan girman Allah ka wa Muhammad Rasul. Kaga ina wannan sabon gidan man nan da ka buɗe. Wallahi na siyar da ƙofa uku. Ni wallahi ana lockdown ɗin nan. Ana lockdown.
Ƙofa uku.
Wallahi na siyar da ƙofa uku.
Ƙofa uku.
Motar nan kuma da na ce ma sabis aka kai ta. Wallahi ba sabis aka kai ta ba. Sai farar da ita ne wallahi.
Ƙofa uku.
Ana lockdown.
La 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 down.
Ana lockdown, Alhaji, in ka mutu mun mutu.
La down.
Alhaji.
La down.
Idan ka mutu mun mutu.
La down.
Alhaji.
Wanda yake faruwa? Subhanallahi, subhanallahi. Alhaji.
Daga mun shi mai bayani.
Da ta bari ɗauko ruwa.
Daga mun mai bayani, Alhaji. Wallahi gidan da ka bani shi ba wallahi na sayar da shi, Alhaji. Alhaji. Alhaji.